Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, masana na neman mafita kan dangantaka da ke neman ƙara tsami tsakanin Najeriya da Nijar sakamakon zargin da Janar Tchiani ya yi na yi wa ƙasar zagon ƙasa. A ƙasar Habasha, hatsarin mota ya kashe sama da mutane 70. Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunoni sama da 300 tsakaninsu. 'Yan Afirka na tunawa da alherin tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter. Ga labaran bi da bi, a Najeriya ana ci gaba da musayar yawu tun bayan soma wato fuskantar tsamin dangantaka tsakanin ƙasar da Nijar. Yanzu haka masana a arewacin Najeriya na ci gaba da neman mafita dangane da matsalar, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago daga Kano.
To da alama dai lamarin na ci gaba da damun jama'ar ƙasashen biyu, musamman ma masu nazarin abin da hakan ka iya haifarwa goban waɗannan ƙasashe makwabtan juna. Kuma watakila hakan ce ta zaburar da wata ƙungiyar ci gaban yankin arewacin Najeriya wadda ake wa lakabi da Tauraruwar Arewa, zabura wajen ganin an shawo kan wannan matsala. Dr. Abdullahi Idris shine babban daraktan ƙungiyar.
To idan dangantaka ta taɓarɓare, kaga kenan ko jami'an tsaron ba za su yi aiki tare ba, ba za su wato raba bayanan asiri da suka tara a tsakanin junansu. Shi yasa anan ne muke kira ga gwamnatocin waɗannan ƙasashe guda biyu su sa 'yan shiga tsakani a tsakaninsu, wato a kafa wani kwamiti ƙwararru akan harkokin diplomasiya a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin.
To sai dai kuma bayan da irin waɗannan ƙungiyoyi ke ware makoshinsu don ganin an lalubo bakin zaren, musamman ma wannan hali na nuna juna yatsa da ake tsakanin ƙasashen biyu. Shin a diflomasiyance hakan ne ya dace? Malam Ismail Ahmad wani mai sharhi ne kan harkokin siyasar ƙasashen Afirka.
A yanzu kusan wannan mataki ko kuma furuci da shugaban Nijar ya nuna cewa jamhuriyar Nijar ba lalle ba ne ta iya sakin jikinta da gwamnatin Najeriya, a duba da alakar da ke tsakanin Najeriya a yanzu da Faransa, musamman wannan ziyarar da shugaban Najeriya ya kai, wanda an daɗe ba a kai ziyara irin ta ba a shekaru 20.
Tun bayan soma wannan turka-turka dai al'ummatan ƙasashen biyu, musamman ma 'yan kasuwa, ke cikin halin fargaba sakamakon illar da suka soma gani ta zaizayar tattalin arziki tun ma kafin a je ko ina. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To hukumomi a Benin ma sun yi fatali da zargin shugaban mulkin sojin Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tchiani kan cewa suna shirya musu makarkashiya don wargaza ƙasarsu ta hanyar taimakawa 'yan ta'adda, makamacin irin zargi da suka yi wa Najeriya. Da yake martani kan zargin jiya Litinin, ministan harkokin wajen Benin Shegun Bakari ya gayyaci babban jami'i a ofishin jakadancin Nijar da ke Benin domin yi musu bayani kan waɗannan zarge-zarge da ya kira maras tushe balle makama. A ranar Kirsimeti, wato 25 ga watan Disamba ce dai shugaban mulkin sojin Nijar ɗin ya zargi Benin da hannu ayyukan dagula al'amuran ƙasarsa, yana mai cewa ƙasar na sayan kayayyaki tare da rabawa 'yan ta'adda. Wata kotu a birnin Bamako na ƙasar Mali ta yankewa wani ɗan adawa ƙasar hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 2, amma shekara guda zai yi a ɗaure saboda samunsa da laifin sukar sojoji da ke mulki a makwabciyar ƙasar Burkina Faso. Majiyar shari'a da iyalan ɗan adawa Isa Kawu Jim sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AP cewa kotun ta kuma ɗaura masa tarar sefa miliyan 1. Wannan hukunci na ranar Litinin na zuwa ne bayan rahotannin garkuwa da wani jigon adawa Ibrahim Nabi Tagola, shugaban jam'iyyar New Vision for Mali a Bamako. Jam'iyyar adawa ta Succès Masra ke jagoranta a Chadi ta yi kira da a sake sabunta mulkin riƙon ƙwarya kwana ɗaya bayan kammala zaɓen 'yan majalisu da larduna da na ƙananan hukumomi, wanda ke zama mataki na ƙarshe na komawa mulkin demokradiyya bayan shafe shekaru 3 ana mulkin soji. Cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin Litinin, jam'iyyar Transformateur ta ce duba da rashin fitowar jama'a zaɓen da suke zargin an tafka magudi, babu makawa dole a sake kiran sabon tattaunawa ta 'yan ƙasa kafin sake shirya wani sabon zaɓe. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mahukuntan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun sha alwashin ɗaukar mataki na ba sani ba sabo kan masu fasa ababen fashewa kamar nakiyar haɗa bama-bamai a sassa na babban birnin ƙasar wajen murnar shiga sabuwar shekara, lamarin da ke jefa jama'a da dama cikin firgici a duk lokacin da ƙarshen shekara ya gabato. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da akasarin mutane ke ɗokin ganin sabuwar shekara tare da gudanar da bukukuwan murnar shiga cikinta, a can Bangi, babban birnin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa, mutanen da dama ne da ke zaune a wasu sassa suka yi wuri-wuri da idanuwansu tamkar sun cinye ɗumaman mayya, saboda yadda wasu fitinannu ke amfani da muggan makamai da suka hada da bindigogi da ababen fashewa kamar nakiya da sauran dangoginta domin bikin shiga sabuwar shekara, a maimakon amfani da kayayyakin wasan wutar da aka saba da su. Wannan lamari dai ya yi sanadin rayukan mutane da dama da ke samun raunuka a dalilin rashin sa'ar da suke yi idan alburushi ya fada musu, wasu kuwa rugugin karar manyan bindigogi ne ke jefa su cikin firgicin da ke tayar musu da hawan jini da a wasu lokutan kan zama sanadinsu, irin abin da Christ Kifono, mazaunin unguwar Petevo, ya ce ya samu kakansa a shekarar bara. Sai dai a iya cewa mai yiwuwa a bana a samu sauƙin lamura, domin kuwa yawaitar koke daga al'ummar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyan ya sanya gwamnati ɗaukar matakin baza jami'an sojoji domin sintiri a faɗin Bangi, babban birnin ƙasar.
Akalla mutane 71 ne suka mutu a kudancin Habasha bayan da wata mota ɗauke da masu bikin aure ta fada cikin kogi. Hukumar 'yan sanda da ke kula da sashen kiyaye haɗura ta jihar wato Sidama ta ce maza 68 da mata uku aka tabbatar da mutuwarsu a hatsarin na yammacin Lahadi. 'Yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sun harba barkonon tsohuwa domin tarwatsa masu zanga-zangar adawa da yawaitan garkuwa da masu sukar gwamnati da kuma tsare wasu daga cikin masu zanga-zangar. Sace matasa masu sukar gwamnati na neman zama ruwan dare a Kenya a 'yan makonnin baya-bayan nan, inda ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama ke ɗaura alhaki kan 'yan sanda da jami'an leken asiri, zargin da 'yan sanda suka musanta. To, ƙasar Rasha da Ukraine sun yi musayar sojoji da suka kama a matsayin fursunonin yaƙi sama da 300 yayin da ake shirin bukukuwan sabuwar shekara ta 2025. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen na Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙin waɗanda galibinsu sojoji ne daga kowane ɓangare a jiya Litinin, bayan shiga tsakani da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi, kamar yadda hukumomin ƙasashen biyu suka tabbatar. Ɓangarorin da ke yaƙi da juna sun yi musayar ɗaruruwan fursunoni tun bayan ƙaddamar da yaƙin Rasha a Ukraine a watan Fabrairun 2022. Ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce a ranar 30 ga watan Disamban nan aka cimma yarjejeniyar wadda ta ba da damar miƙa mata sojoji 150 da Ukraine ta kama, ita ma Ukraine aka miƙa mata sojojinta 150. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya karɓi mutane 189 a wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma, wanda a cikinsu akwai dakarun soji da masu tsaron iyaka da fararen hula biyu daga Mariupol da Rasha ta mamaye. Dukkanin ɓangarorin sun tabbatar da cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ita ce ta shiga tsakani wurin cimma wannan musayar fursunonin yaƙi. Wani bidiyo da kwamishinan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Rasha Tatiana Moskalkova ya fitar ya nuna yadda sojojin suka taru sanye da kayan sanyi.
An gaida Karibullah. Wata kotu a Koriya ta Kudu ta bayar da sammacin kamo shugaban ƙasar da aka tsige Yoon Suk Yeol saboda ayyana dokar soji na takaitaccen lokaci da ta kai ga ganin bayan gwamnatinsa. Da yammacin Talata ce kotun wato a gundumar Seoul ta amince da wannan sammaci, biyo bayan buƙatar da headquarter binciken haɗin gwiwa ta yi wadda ke bincikensa kan tada ƙayar baya da kuma yin amfani da mulki ta hanyar da bata kamata ba. Likitoci da ma'aikatan lafiya a sassan duniya sun fara wani gangami a shafukan sada zumunta domin ganin Isra'ila ta sako shugaban asibitin Kamal Adwan na Gaza da sojoji suka tsare shi. Suna amfani da alamar maudu'i ko #FreeDrHossam Abu Safiya. Wani likita da ya bayyana sunansa da Dr. Yepingi daga ƙasar Canada ya ce, "Ina kira da a gaggauta sakin Dr. Hussam Abu Safiya da sojojin Isra'ila suka yi garkuwa da shi. Ina kuma kira da asibitoci da ma'aikatan lafiya a Gaza da kuma kawo ƙarshen kisan kiyashi." A ranar Juma'a ce sojojin Isra'ila suka mamaye asibitin ƙarshe da ke aiki a arewacin Gazan, inda suka tilasta ma'aikata da marasa lafiya fita daga ciki, kafin daga bisani suka yi awon gaba da shugaban asibitin Dr. Husum Abu Safiya. To, ana ci gaba da jimamin mutuwar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, wanda ke shan jinjina saboda irin gagarumar rawar da ya taka wajen samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ingantar rayuwar talakawa a ƙasashen Afirka da suka hada da Najeriya da Nijar. Ambasada Abdullahi Bindawa Na ɗaya daga cikin jami'ai da suka yi aiki kud da kud tare da Jimmy Carter, ga kuma abin da yake cewa kan marigayi a hirarsa da Abdurrahman Gambo Ahmad.
President Jimmy Carter tsohon shugaban ƙasar Amerika ne na 39 wanda ya kawo sauye-sauye lokacin rashin jituwa tsakanin ƙasashe na Middle East, Isra'ila da Iran da Iraq. A lokacin da ƙasar Masar suna da ƙarfin soji, ko yanzu ma suna ɗaya daga cikin sojoji masu ƙarfin iko a nan nahiyar Afirka, ko ma in ce a duniya baki ɗaya. So akwai kasan rashin jituwa na tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma especially suna sharing border. President Jimmy Carter kafin zuwan shi akwai tsaffin shugabannin ƙasa na America da other within the Middle East wanda suka so a wanyar da zaman lafiya a wannan region ɗin, saboda idan ƙasar Isra'ila da ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa ba jituwa, za ka ga abin zai shafi siyasar duniya ga baki ɗaya. Jimmy Carter ya taka rawar gani sosai na tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasar Egypt, wanda suka yi signing treaty tsakaninsu na zaman lafiya. Don lokacin ya matsa masu ƙasar Iran da ita ƙasar Egypt na cewa a zauna lafiya da ita kanta ƙasar Isra'ila.
To kaman Afirka nan yankinmu da ke kudu da Sahara, wace irin rawa shi Jimmy Carter za iya tunawa da shi da ya taka?
Za mu iya tunawa da President Jimmy Carter ta ɓangaren lafiya da ya bada gudunmuwa in terms of bada magani da grant haka ma ƙasashe kamar irin su Najeriya kanta, irin su ƙasar Niger, irin su ƙasashen Sierra Leone, irin su Liberia, in ka taɓo ma har da ƙasar Chad da Cameroon ga baki ɗaya, zaka ga program nashi the Carter Center, Carter, like sun taimaka ƙwarai da gaske in terms of like fighting na wannan guinea worm wanda ake ce ma cutar wazit kurkunu.
Eh, cutar kurkunu ba?
Ke kama kafa, kaga wani abu kamar tsutsa yana kama kafa, da ƙarshe idan kafin ma ta lalace sai dai a yanke ta. Jimmy Carter ya taka rawar gani sosai ta wannan ɓangaren gaskiya.
To a ambasada, an ce akwai wasu ayyukansa da har yanzu ana ganin tasirinsu a arewacin Najeriya, ko za ka yi mana ƙarin bayani?
Kamar ta ɓangaren lafiya din, kaga ta ɓangaren ba da magunguna haka da sauransu, zaka ga ai akwai tasirinsu ta ɓangaren kamar dispensaries haka misali, kamar ai akwai certain areas haka, rural area, inda zaka ga babu hanya ko kuma irin like za a ɗauko ko wadda za ta haihu ko wani abu makamancin wannan haka. So irin wannan certain location din zaka ga abin da suke needing a samu dispensaries haka a giggina musu, a samu like ko nurses haka da doctors waɗanda za su dinga zuwa either weekly ko da sauransu. To magana Allah ya tallafa ta nan ɓangaren haka.
Shin wane irin darasi ya kamata musamman shugabanninmu na nahiyar Afirka su ɗauka daga